Babu wanda ya san yadda madugun adawar Najeriya Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, zai mayar da martani bayan da gwamnan jiharsa ta Adamawa Alhaji Ahmadu Umaru Fintiri a cikin makon nan ya aike da ƙudurin ƙirƙirar sabbin masarautu masu daraja ta ɗaya, wadda zai iya ragewa shi wazirin na Adamawa da mai martaba Lamiɗan Adamawa ƙarfin iko. Wani ƙudurin doka da Majalisar Dokokin Jihar ta Adamawa ta amince da shi na shirin karɓe mukamin shugabancin Majalisar Sarakuna daga hannun Lamiɗan Adamawa Alhaji Mustapha Barkindo. Haka kuma sabon ƙudurin, idan gwamna Ahmadu Umaru Fintiri ya taɓa hannu a kansa, zai rage wa Lamiɗan na Adamawa yawan ƙananan hukumomi da yake mulka. Hakan na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan da gwamnan na Adamawa ya ƙirƙiro sabbin hakimai 83 a jihar. Shin me ke faruwa ne tsakanin gwamnan jihar da masarautar Adamawa? Menene kuma alfanun wannan garan bawul? Mecece kuma illarsa? Domin tattauna wannan batu ne muka gayyato muku Alhaji Hussaini Gambo Bello na Kura, mai adawa da ƙudurin dokar, da kuma Dr. John Gamsa, hadimin gwamnan jihar ta Adamawa kan kafafen yada labarai. To baki, barkan ku da shigowa shirin namu na Gaskiyar Magana.
Barkanmu da wannan lokaci.
Yawa, to Dakta, muna maka maraba da shigowa wannan shiri.
Na gode.
To mu fara da kamar Alhaji Hussaini, ku ne kuke adawa da wannan ƙuduri, kamar menene dalilin ku na adawa da shi wannan ƙudurin doka?
To na farko dai, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, majibancin al'amarin dukkan wata halitta, tsira da aminci Allah su tabbata ga annabinmu sallallahu alaihi wasallama da alayen shi da sahabban shi da wanda suka bada gaskiya da shi zuwa ranar tashi alkiyama. Allah ka sa mana ciki, Allah ka mana sauƙin rayuwa da ƙasar nan take ciki. Bayan haka, wanda ya sa muke adawa da abun da shi gwamna ya kirkiro, dama akwai wannan yana shirye a ƙasa, yanzu ne ke so ya fara gudana. Idan al'umma Adamawa ba su manta ba, a hakimai guda biyu ya ga aiwatar da su, sannan ya aiwatar da kusan 83. Na farko akwai hakimin Michika wanda ya mutu. Hakimi ya rasu, an gagara naɗa hakimi a Michika saboda maganan kabilanci da addinanci. Na biyu akwai hakimin Maiha, wanda su suka yi gado aru-aru shekara ya fi 100. Ba mahaifinsu ya rasu, sai aka je aka kawo wanda ba shi ba ne, aka ba shi sarauta. Waɗanda suka yi gado sai suka kai ƙara kotu, wanda chief judge na yanzu, ita Haloship Hafsatu Abdulrahman, ita ta yanke hukunci akan cewa a mayarwa magada gadon su domin su suke da sarauta. Ta yanke hukunci, sannan ita waɗanda suke ɓangare ɗin ba su yadda ba, suka appeal. Da aka yi appeal kuma sai aka yi affirming wannan hukunci da ita Hafsa ɗin ta yi akan cewa dole ne a mayar ma waɗanda suka yi gado suke da gado abunsu. Amma yau gwamnati yana neman shekara 6 ya gagara aiwatar da abun da kotu ta yi, don shi ma kotu ne ta kawo shi. Sannan na biyu, ya naɗa hakimai guda huɗu. A cikin hakimai huɗu da ya naɗa ɗin nan, akwai a Madagali, akwai a Mubi, akwai a Yola North, Yola ta Arewa, wanda akwai hakimin Nasara Abba, akwai hakimin Karuwa. Sannan dukansu hakiman nan fa ba wanda yake da ofis. Sannan jimillolin da muke da su a Adama, muna da hakimai sun kusan 100.
To ina ga kamar mun samu tangardar na'ura daga shi Alhaji Husaini, to amma za mu sake dawa gare shi. Mu je ga Dr. John. Kamar Dr. John, kai ne hadimin gwamnan jihar na Adamawa kan kafofin yada labarai. Ka ji bijirewa da wasu suke da ita kan wannan kuduri. Ku kamar mecece hikimar bujuro da wannan kuduri na gyara masarautu a jihar ta Adamawa?
To ina ga dai akwai rashin fahimta, ganewa da kuma son a nemo a kikkiro abin da ba shi ba. A bisa misali, a sane na masarautar Adamawa first class suna nan sun kai bakwai. Wayannan kuma manya ne wanda ba su da damuwa. Wato in zan baka a bayanance, zan gaya maka akan cewa shi Lamido Adamawa yana nan a Lamido a Emirate nashi, akwai Emir Mubi yana can Mubi, akwai Hamabacama yana Numan, akwai Hamabata yana Demsa, Akwai Murumbula, shi ma yana Demsa. Akwai Ganwari na Ganye, yana Ganye. Akwai Amna Shalan, yana Shalan. Wayannan mazaunan masarautan a tsakaninsu duka ba wanda yake faɗa da wani, ba wanda yake faɗa da gwamnati, duk sun fahimci duk abubuwan da ake ƙoƙarin yi. Na ji dai kamar ta fari ka so ka kira sunan shi Waziri Atiku Abubakar. Atiku Abubakar shi an ba shi kamar suna ne, kamar title ne under Lamido na Adamawa. Ban ga kaman akwai wani harkar da ya shafi watakila wani abin da za a yi a ƙoƙari a ja from him ba. So abin da nake so in bayana a nan shine akwai ƙarya na 'yan siyasa.
Kafin ka ci gaba, Dr. John, haka mu ɗan taɓa batun nan na shi madugun adawar Najeriya, Wazirin Adamawa. Wasu suna fargaba cewa tun da shi Wazirin Adamawa ya samu wannan sarauta ne daga Lamiɗan na Adamawa, yanzu kuma shi Lamiɗan Adamawa maimakon ƙananan hukumomi kamar takwas an ce a mai da su guda uku, ana ƙoƙarin a mai da su guda uku. Kaga kenan inda ya shi Wazirin Adamawa zai je a matsayin waziri, to kaga yanzu za a iya cewa ba waziri ba ne ba, kamar shi yasa wasu suke ganin cewa kamar abin nan ma shi wazirin na Adamawa ake ƙoƙarin taɓawa a kaikaice.
To na ga fa kamar wannan kazamin damu ake, ana so a ɗauko maganar shi Waziri a sa cikin abin da ba nasa ba. Ina gaya maka a bayanance shi ne akan cewa shi Lamidon Adamawa shi ya ba wa Waziri title. Lamidon Adamawa yana da control a domain nashi. Yanzu abin da yake faruwa da mutane ba su fahimta ba shine issue da aka kawo akan maganan appointment and deposition law wanda an tura a House of Assembly, akwai bill an yi first second reading, yanzu dai kamar an yi passing, za a tura gwamna ya duba ya yi assenting. To abin da nake so in gaya jama'a shine su masarautar nan manyan nan da ake magana, particularly Lamido da kanshi baya magana, bai yi magana ba. Naga kamar mutane ne wanda suna aron bakinsa suna so su ci albasa, kuma suna so su yi ya nuna kaman yana faɗa da gwamnati, wal kuma baya faɗa da gwamnati. Shi gwamna Ahmadu Fintiri ya kawo wannan issue ɗin, opening it up to the general public don su fahimci abin da ya kamata a yi based on yearnings na mutane da yadda suna so a yi da su. Ba wani abin da zai afku a nan wanda zai nuna kaman a cewa ana so a cire wani masarauta a rage wa wata masarauta wani abu. A fahimta dai akan cewa duk waɗannan
To amma Dr. John, kamar wani zai ce idan ba rami me ya kawo rami, ai ba a yin gyara sai in akwai abin da ya lalace. Kamar menene abin da ya lalace a harkar sarauta a halin yanzu da kuke ƙoƙarin gyarawa?
Bari in gaya maka. Shi maganan da ɗan uwana yake faɗa ta wancan lungun a Emiyan Mubi ne yake bayar da references, bai shafi duk masarautar ba. Na baka example da the fact that su suna nan bakwai well constituted and da sanin su ne ake wayannan arrangements ɗin. Su ma district heads ɗin da za a yi creating a yi adding ɗin nan da demand nasu ne, ba wai district heads ɗin za a yi creating a wajen abin da su suke so ba. Saboda haka a daina gani kaman akwai wani abin da shi gwamna yana so ya yi ya cire wane ya yi mai, duk ƙaryan banza ne kawai na wayanda ba su fahimci abin da yake faruwa ba. A lokacin da aka yi wannan bill ɗin aka tura House of Assembly, ina suke da ba su je sun ba da nasu opinion akan issues ɗin ba? To bari in gaya maka, ɓatawa suke so su yi kuma ba ɓacin abu a ciki. Gwamna ya san abin da yake yi, ya bayar da lokaci, mutane sun tura memo, memo sun kai kusan 200 da wani abu akan opinion na abubuwan da za a yi. Amma ka ɗauka daga guna, ka kuma observing, a gaya jama'a, jama'an da suke ji ba wani abu kamar wai ana so a tuge wani traditional ruler ko ana so a yi wani abin da zai shafe su da ba zai yi kyau ga jama'a ba.
Za mu sake dawo gare ka Dr.
Maganan district nan da yake magana da masarautar Muna wancan a lungun Mubi ne.
John, amma akwai wata tambaya da akwai wani abu da kai magana. Dr. John, akwai wani magana da kai magana kake cewa kamar shi gwamna na jihar Adamawa bukatun mutane ne ya sanya shi ya gabatar da wannan kuduri.
Eh.
Wasu za su ce kamar ko wani lokaci ne da gwamnan na jihar Adamawa ya rangadi ya je gana da mutane suka gaya mishi suka ce ka gyara masarautu, ka janye ƙarfin ikon kaza, ka kirkiri wasu sabbi haka, akwai a rubuce koko ya sun gaya mishi da baki da baki koko dai shine yake ganin abin da ya dace gare su ne misali.
To bari in gaya maka, gwamna ya fi ya zauna shi kaɗai a cikin ɗaki ya ɗauki decision don yana so ya yi wani abu. Ahmadu Umaru Fintiri a Adamawa is the best Democrat wanda ya san yadda zai tafiyar da mutane kuma ba abin da yake yi wanda ba input na jama'a ba ne. To abin da nake son gaya maka shine.
Akan cewa duk waɗanda suke wannan maganganun banzan suna shirya ne kawai don su ɓata mar suna, don watakila suna da ajandan neman 2027, kuma akan ƙarya suka tsaya. Na ce maka a cikin maganar da nike yi akwai more than 200 memos wanda aka rubuta ana neman yadda za a yi wannan. Kuma kafin ya aikar da wannan abun ya yi consultation da traditional rulers.
To amma wane ne ya rubuta memo ɗin, Dr.
Abin da na gaya maka da su masu maganganun nan kawai suna aron albasa ne, suna so su ciwa bakin masarauta, kuma ba su suke magana ba.
Gamsa? Wane ne ya rubuta memo ɗin?
Bari in gaya maka abu ɗayan da zaka sani, masarautar mu a Adamawa dukansu mutane ne wanda sun san abin da suke yi. Wataƙila ma ba za ka fahimta ba. Shi Lamidon Adamawa ma shi PhD ne da kanshi. Akwai kuma Hamabace ma shi ma PhD ne. So mutane ne wanda suna da fiyan sanin abin da duk ake faɗa. Tunda baka ji ta bakin su ba, baka ji kuma ta bakin masarauta da kanta ba. Wayannan 'yan siyasa ne kawai wanda kawai suna so su jaga jama'a su ga watakila za su ɓata Fintiri rai ko kuwa su sa shi su yi looking kamar su abin da suke yi shi ne kirkiro abin da zai ci gaba.
Watakila, watakila Dr. Gamsa, ga, ga, ga Alhaji Hussaini Gambo wanda shi ɗan siyasa ne kuma shi yana adawa da wannan kuduri. Bari mu je ga shi Alhaji Hussaini Gambo na Kura. Alhaji Hussaini, ana zargin cewa si, eh, eh dama maganar kenan da abin da za mu yi magana kenan.
Na gode, ka san shi ɗan siyasa ne, wataƙila maganar siyasa yake sawa ba maganar sarautar gargajiya ba.
To Alhaji Hussein, ana kamar kamar gwamnati tana zargin cewa siyasa kuka sa cikin wannan abu, ko bar shi ita fadar mai martaba Lamido ta yi magana ba ta yi magana ba ta ce ba ta son wannan abu ba, amma ku kun siyasantar da lamarin kuna abin nan, kamar me yasa kuke siyasantar da batun masarauta?
To.
To, na farko dai bari in gama ba magana siyasa. Kuma kamar shi a Dr. John Gamsa ya yi mantuwa, sarakunan nan guda takwas ne. Akwai sarkin Guyu Nunguraya. Saboda kaga idan ana lissafin sarakuna, muna da sarakuna guda takwas, kuma dukansu masu daraja ta ɗaya ne. Akwai siyasa a ciki. Ai mutane ba su suka zo suka ce suna so ba. Sakatare na yaɗa labarai, press secretary na gwamna, shi ne ya fita ya sanar akan cewa duk mutanen da suke nema a ba su hakimi ya kamata su rubuto su kawo a local government chieftaincy affairs. Akwai press statement ne yana nan a hannunmu. Yaya za a yi ana zaman lafiya saura maka shekara 2 ko shekara ɗaya da wani abu ka tafi ka buɗe baki kana so ka kawo illa? Yanzu waɗanda aka ba wa sarautar nan na hakimai guda hudun nan, menene matsayinsu a yanzu? Babu albashi. John Gamsa bai faɗa nawa ne ake bin bashi ba. Sannan John Gamsa bai faɗa maganar nan tambaya hakimin Michika nan kam shekarun da ya mutu zuwa yanzu me ya hana a naɗa shi. Sannan John Gamsa bai faɗa kan cewa lallai ile akwai rikici a Maiha. A Maiha ɗin kuma kotu ta tabbatar, appeal ta yi, ƙarami ta yi, amma gwamnati ta kasa implementing. Menene ake buƙata? Ya kamata John Gamsa ya ce a wancan zone inda John ɗin da yake nan, menene maganan siyasa a cikin wannan al'amari? Su suka kawo siyasa, suna so su kawo.
Amma Alhaji Hussein, kamar ba za a yi zargin cewa har yanzu dai wannan ɓacin ran na faɗuwar Binani Adamawa da kuka goyi bayan ta ba shine yanzu misali kun samu wani abu da za ku dinga ɓata wa gwamnati misali don ku haɗa gwamnati faɗa da talakawa misali.
A fada da talaka ai shi ya nema. Mutumin da ya kamata ya kyautata talaka, mun nuna makarantun da ba su yi kyau ba, mun nuna hanyoyin ba su yi kyau ba, mun nuna asibitocin da ba su yi kyau ba, mun yi zagaya da 'yan jarida, mun yi mun kare. Gwamnan ya sani, ai ba ƙarya muke mishi ba. An ce a rinka gada cikin gari ne, gada kayi guda shida, kana gada guda shida cikin gari.
To amma batun amma batun maganar masarautar nan, Alhaji Hussein, abin da kamar ɓangaren gwamnati suke cewa shine akwai abin da babu buƙatar sanya siyasa ciki.
Yanzu
Iyayen ƙasa babu siyasa tattare da su, bai kamata ku siyasantar da su ba misali ku 'yan adawa ku abin nan haka.
Daradin ba maganar siyasa cikin abun da muka yi. Babu maganar siyasa ko miskala zarratin. Abun da muka sani ne a siyasance shine gwamnati ba ta da adalci wa talakawanta. Kuma ai na rubuta wa majalisa, John Gamsa ya sani da yana cewa ba mu iya zuwa mun je mun magana majalisa ba, mun rubuta petition wa majalisa akan wannan abun da ake yi bai dace ba. Majalisa ba ta kira ni ba, kuma babu public hearing wanda ya kamata majalisa ta yi shi domin ta ji opinion na mutane.
Duk wannan babu shi.
To amma Alhaji Hussein, idan kai kaɗai misali a Adamawa ne ba a ji ta bakin ka ba a majalisa, ka sani ko an ji ta bakin wasu tunda akwai miliyoyin mutane?
Ka ji ni, ba wanda aka ji bakin shi ko ɗaya. Baka je na ma magana memo memo mutane sun rubuta kusan mutum 200. A ina ne aka rubuta memo 200? A ina aka rubuta wanda suka already sun riga sun shirya ki ne a ƙasa on ground kafin suka yi wannan magana din? Already shi ya marsherere ne, an riga an gama shiri ne, an gama komai. Ana so a karkantar da darajar shi Wazirin Adamawa da yake neman shugaban kasa ko zai nemi shugaban kasa, shi yasa ke so a kaskantar da shi tunda a matsayin Lamidon Adamawa kuma shi wazirin shi ne, saboda ka fara nuna mishi cewa shi ba kowa ba ne, ba komai ba ne Adama, alhali kuma shi ɗin nan kowa ne, komai ne, ba Adamawa ba, a Afirka gaba ɗaya. Saboda ka siyasa su suka kawo ta, mu ba mu kawo siyasa ba. Ai a magana da nake nan magana ne wanda ya shafi al'umma Adamawa gaba ɗaya.
Amma abin da gwamnati take cewa, me zai hana ku bar su wato Lamido ya magana da kansa misali, ko kuma daga gidan sarautar?
Ina da za mu bari mai martaba Lamidon Adamawa, shugaban Tafital Pulaaku na duniya gaba ɗaya, ya fita ya magana? Muna nan muna gani a matsayin mu na 'yan ƙasa wanda muke da 'yanci, dokan ƙasa ta ba mu, in mun ga abun da bai dace ba mu yi magana. Muna shugabantar ƙungiya kuma na al'umma Adama, ai dole ne mu fita, Zaraddin, mu yi magana, mu nuna kokenmu. In ta yi kyau mun sani. Ha na Kano nan kan baka gani ne da Ganduje ya kusa tafiya da yana fada da Sanusi Lamido, ai ya aiwatar da abin da yake so. Ƙarshen ta me? Ƙarshen alawa ƙasa ne. Shi yasa muke kira ga mutanen da aka yi ake suke kawo, ake cewa sun kawo takarda, ba wani wanda ya kawo takarda ko ɗaya. Already an shirya shi ne. In lokacin da za a takarda a karɓa, ai ya kamata a sa mutane a kawo kyamara, a kawo mutanen rediyo, ana ɗauka duk takardan da aka kawo, local government kaza, mutane kaza sun zo daga wani ɓangare, wani abu. Mun ce muna neman hakimi ne ko mun ce muna neman wata ƙarin masarauta? Abin da muke so shine talaka ta ji daɗin mulki, a ba talaka dividends of democracy. An karkatar da hankalin talaka ne ta gefen ƙirƙiro da hakimai da jimilloli da kuma masarauta domin a yi karkata harkan gwamnati ta wani
Za mu sake dawa gare ka, Alhaji Husaini Gambo na Kura. Bari mu je ga Dr. John Gamsa, mai magana da yawun gwamnan jihar ta Adamawa. Dakta, abin da mutane suke magana shine gaggawa daga ku ɓangaren gwamnati. An yi zargin cewa kun tura da wannan kuduri, gwamna ya tura da wannan kuduri majalisar dokoki, a ranar Litinin aka yi karatu na ɗaya, a ranar Litinin aka yi karatu na biyu, kuma aka yi gaggawa aka ce kawai a tafi Talata, kawai ma aka ce ma wannan majalisa ta amince da wannan doka. Me yasa aka gaggauta wannan abu misali?
Eh to, a maka bi bisan misalin abin da shi wanda muke magana da shi yake. Ya ce shi da kanshi ya rubuta petition ko kuwa shi da kanshi ya rubuta observation ya kai a ranar ne. To kaga akwai
To amma a rana guda misali, kamar idan a rana guda aka yi karatu na ɗaya, aka yi karatu na biyu, Dr. John, ta ina har za a iya yin tsantseni? Ka ji tambayar?
Ban ji mai ka faɗa ba, amma abin da muke son gaya maka, na ɗauko ne in baka a bayanance akan cewa shi abokin hira nan ko baya Adamawa, ko kuwa bai san me yake faɗa ba, ko kuwa siyasa kawai yake, yana ɗauko sunan waziri da sauran mutane ya yi maganan presidency da wa duk wa'annan duk ba su ba ne. Wani ga kamar shi baya zama Adamawa, don idan yana zama Adamawa zai fahimta akan cewa tun da aka kafa wannan state ba gwamnan da ya cika aikin da ya kamata a yi shi kamar Governor Ahmadu Fintiri. In the first place shi yana PDP ne, amma cikin PDP shi nan ya iya ya samu awards na best performing governor a lokacin Buhari, ya iya ya samu a lokacin Ahmed Tinubu guda biyu, kuma yana ana zaman lafiya. Ayyukan da ya yi a cikin garin Jimeta, bari in gaya maka, sai ka zagaya Najeriya duka dawo baka gani ba.
Amma da John Gamsa, tambayi kawai da zan yi a nan wurin, kamar misali, a dakta, kamar zan yi wannan tambaya a nan, dakta.
Maganan da yake maganan nan ba magana ba ne.
Dakta, kamar abin tambaya shine yanzu
ne da kanta za ta yi magana, shi ba sai yi magana ba in ba son maganan kwaɓa siyasa ba.
Yanzu kamar dakta, ka yi magana cewa gwamnan ka wato Ahmadu Umaru Fintiri ya samu kyaututtuka na cewa gwamna ne jajirtacce daga wurare daban-daban. Amma kana tsammanin kamar masarauta da mutanen da wannan gyare-gyare na masarauta zai shafa, kana tsammanin za su bashi wannan jinjina misali?
Bari in gaya maka, duk zaka zagaya cikin Najeriya nan, in baka san relationship na Ahmadu Fintiri da masarautan ba, kai da kanka zaka kwabu.
Kamar ɗan uwa nan wanda yake maganan nan, ina ga bai fahimta yadda masarautar suke tafiya ba fa. Ba su suka fita suka yi magana ba. Masarautar nan suna da secretaries, masarautar nan suna da yanci, masarautar nan suna da spokespersons, suna media, suna komi. Ni da kaina da ka gani nan, ni chief ne a kingdom na Bachama Kingdom. Ni ne abin da ake kiran Zidiya Bachama. Kuma ba abin da zai faru inda ya shafi masarautar mu ne wanda ba zan gaya maka tsakanina da Allah akan cewa sarki na ga abin da yake so, ga abin da baya so ba. Zan gaya maka on good standing. Quite a number of us a wannan government din yara ne wanda suka yi belonging to kingdoms ɗin nan. Lamidon nan da yake magana ubanmu ne nan cikin Jimeta, yana yin daidai yanda ya kamata. Kwanan nan ya dawo, gwamna ya je ya gaishe shi, ko mutanen ko ta ina ne mutanen Adamawa da Tabitha Placol da kanta sun san da cewa maganan da shi dan uwan nan yake faɗa yana so ya kwaba abin da ba shi ba ne, yana yin kazamin damu ne, kuma yana so ya ɗauki fura ya kai zani. Ni a gani na fa, ya dawo ya koyi abin da zai faɗa, ya daina haɗa siyasa da maganan sarakun gargajiyan nan.
Amma Dr. John, Dr. John, abin tambaya a nan wurin, Dr.
Ya san abin da kuma gwamnati ke kai.
John, abin da hatta mutanen da suke wajen Adamawa za su so su fahimta shine idan za a yi doka, ana yin doka ne bisa wato da tsantseni saboda gudun yin kuskure.
Eh, eh,
Za a yi doka a kawo mutane a yi wato a ji ra'ayoyin mutane, a yi public hearing domin a ji.
eh,
Abin da shi yake zargi shine ba a yi wannan public hearing din ba, domin a rana guda, wato ranar Litinin aka kai wato aka yi magana dokar ta wuce, kudirin ya wuce abin nan na ɗaya ya wuce na biyu.
mm, mm, mm.
Kuma yanzu haka ɗin nan ma kwana 3 kenan a iya cewa kawai majalisa ta amince. Ina aka ji daga mutane? Ba kwa gudun ku je misali har ma gwamna ya sa hannu kan wani abin, daga baya a je kotu a irin ta Kano misali, inda babban kotun tarayya ta ce wannan kuskure ne, a zo a samu matsala?
To bari in gaya maka, Fintiri ya fi nan, ya fi duk gunda kake zato. Ahmadu Umaru Fintiri ya karɓi applications da kind consideration daga mutane 200 kingdoms and districts. Wannan ya yi shi kafin ma a zo a yi maganan za a yi wannan bill ɗin a kai House of Assembly. To ka gani ba na son karya, ba na son ce dan uwana yana karya. Wani assembly ne za su zauna a rana ɗaya su yi first reading, su yi second reading, su yi third reading? A cikin ranar ne ya ce ya rubuta abu ya tura House of Assembly ɗin ne, ko kuwa me yake ƙoƙarin faɗa? Ina ga kaman ko bai fahimci abun ba, ko bai zauna ya duba abun ba, ko dai yana da maganan siyasa kamar da na ji a kalamai a bakin shi. Ka san yanzu haka Ahmadu Umaru Fintiri ya yi kusan shekara 2 kenan ana jiran shekara 2 da za a zo a gama. Kuma abin da ke gabansa ayyuka ne. Abin da yake nan ba wai ya yi shi da wani nufi ba. Ko bari in gaya maka, after this interview za ka ji abin da zai faru akan cewa shi mai magana da yawun Lamido nan ba da yawun Lamido yake magana ba. Kuma bai isa ya yi magana da yawun Lamido ba.
To, to yanzu abin tambaya Dr. John shine a shafukan sada zumunta, idan ka janye shi Alhaji Gambo yanzu da yake nan muke tattauna da shi, a shafukan sada zumunta mu da muke wajen Adamawa muna ganin yadda mutane suke rubutu zafafa haka da zafafan kalamai, suna cewa ba su ji daɗin abin da wato gwamna ya aike da wannan ƙuduri ba da kuma abin ma da 'yan majalisar nan suka yi. Kamar ku a ɓangaren ku misali, wannan zai sanya gwamnan ya dakatar da rattaba hannu kan wannan abu, ko dai ku a gwamnatance kuna ganin wannan babu makawa kawai tunda dai kun gamsu kawai daidai ne sai kun yi aiwatar da wani abu?
To bari in gaya maka, ka san akwai abin da ake faɗa da turanci cultural expression da kuma wish na mutane in dai suna son abu. Yau ba yau aka fara wa'annan changes ɗin ba. Changes ɗin da nake faɗan nan ba wani abu outside the constitution da kuma ba abin da wai aka yi ba samu input na masarautan ba. Duk districts ɗin da za a yi creating nan, za a yi creating nasu ne a cikin domains na traditional rulers ɗin nan, kuma da yardansu ne, su ne za su zo su ba da recommendation na wa'anda za a yi a ɗauka. Wannan administrative process ne wanda government sun kirkiro don su sa a gyara yadda za a yi occupying ungoverned spaces. So that at least in akwai gu, akwai hakimi a gun, akwai wanda zai lura da abu, za a samu report wanda zai covering. Wannan abin da nake gaya maka nan abu ne wanda ya shafi jama'a, abu ne kuma wanda duk mutane sun tattara opinions nasu sun sa a ciki, ba maganan siyasa ba, ba komi ba ne. Su 'yan siyasan nan masu magana, na ji shi da yana magana yana ɗauko maganan APC da su waye waye a nan. Wannan duk kasafin ganin yadda za su yi su sa Ahmadu Fintiri kar ya yi abin da ya kamata yi wa jama'a ba ne.
To wannan kuma ba zai yiwu ba, because jama'an talakan Adamawa sun ga abin da yake kuma suna ganin shi.
Na so a wannan gabar mu koma mu koma wurin Alhaji Husaini.
Ya yi suna gani kuma yana ɗaukuwa. To na sani kana magana akan process. Wannan process din ina gaya maka akan cewa shi wanda muke hiran nan da shi, ko baya Adamawa, ko bai yi abin da ya kamata ba, ko yana so ya sani.
Za mu ji martaninsa kan wannan, amma Dr.
Kuma emphasis na duka ma akan maganar masarauta ɗaya ne ba ma duka ba.
Gamsa Dr. Gamsa, ina son mu dan ci gaba ne mu dan karasa gaba. Alhaji Hussein, dan yi haƙuri, zan dawo yanzu kaɗan. Kamar cikin minti 1, Dr. Gamsa, wani zargi da na lura da shi musamman waɗanda suke daga wato Fulani suke yi magana shine cewa wani yunkuri ne wannan gyare-gyaren da ake na wato cutar da Fulani da ma wasu mabiyan addinai ta amfani da wannan gyara. Ku kuma ku shugabanni ne, ba za ku so a ce wato gwamnatin jihar Adamawa bai kamata a ce ta goyi bayan wani abu da zai sa wasu ƙabilu a jihar ku ta Adamawa su ji cewa an ware su ko kuma an ɗauko guduma ana neman a buga musu ba. Me za ka gaya musu dangane da zargin ƙabilanci da ake ganin dawa tun da shi gwamna ba Fulatani ba ne ba, yana son ya amfani da kujerarsa ya cutar da wasu? Me za ka gaya ma masu wannan zargin?
To wannan zargin banza ne, zargin shaiɗan ne, ayyukan shaiɗan ne kawai don a kawo sassaguwa a tsakanin mutane, a kawo abin da ba shi ba. Fintiri yana respecting masarauta ko ta ina. Fintiri shi baya kabilanci. Fintiri cikakken musulmi ne wanda ya fahimci kan cewa kowa kowane addini kowa yake yi daidai ne. Wannan duk makaryatan nan, bari in gaya maka, suna ƙoƙarin su yanda duk za su yi su nuna kamar ana persecuting Fulani ne, wannan kuma karyan banza ne. Ku bar masarautar da kansu su yi magana. Kuma bari in gaya maka, Adamawa ta fi haka. Muna da over 80 ethnic groups a cikin Adamawa, duk 80 nan suna zaman lafiya. Duk in kai an tashi an yi wani abu, an yi shi ne kawai akan bisan kabilancin abin da ba shi ba. To wannan abun ba zai yiwu ba. Sun ga cewa Fintiri da kansa yana hahaɗa kan mutane, bai da faɗa da kowa. Ka zo Adamawa da kanka, ka zo zan inviting naka in opening palaces, ka ji duk abin da masarautar nan za su faɗa. Wannan maganar da ake yi na gefen hanya ne, ana so a nuna kamar Fulani suna faɗa da wasu kabilu, wannan kuma ƙarya ne kan ƙarya. Don a gwamnatin Fintirin da kanta akwai Fulani, akwai wanda ya fi SSD Fulani, eh, dan Bamanga Tukur, akwai wanda ya kai, muna da su da yawa, za mu zauna mu kikiro su, suna cikin gwamnatin nan.
To muna godiya sosai Dr.
Ba wani bambance-bambancen addini da kuma kabila.
John Gamsa, za mu sake za mu sake dawa gare ka. Ina fata kamar masu wannan zargin sun fahimci wani abu. Alhaji Hussaini Gambo, idan za mu ciyar da wannan tattaunawa gaba, ita majalisar dokokin jihar Adamawa wadda ta amince da wannan kuduri na kirkirar wato sabbin masarautu, ta ce ta yi haka ne saboda yin adalci ga ƙabilu da sauran mutanen jihar haka, domin wato idan wannan shekarar ma misali Lamiɗan Adamawa shine shugaban majalisar sarakuna, shekara ta gaba wato a ce sarkin Mubi ne, shekara ta gaba sarkin wani ɓangare ne, haka da adalci kowane wato ba kabila, babu kabilanci, babu kuma addini, a ce kowa ya samu ya taba wannan ya ba da gudunmawarsa a shugabanci. Kai ya kake kallon wannan hikima?
To na farko dai kaman shi dan wani har yanzu ya manta da sarkin Guyuk fa, har yanzu ya ki kiran sunan shi, ban san dalili ba. Bari ka duba petition da na bayar, gashi nan don duniya su gani, wanda na ba speaker na Adamawa State House of Assembly, gashi nan. Wanda na bayar ranar 29 suka yi receiving, 29 November, don ya ce ba na zama, gashi nan kowa ya gani. In John Gamsa yake ba na yola, watakila shi ne baya zama. Ni na san shi.
Me kace a cikin wannan takarda? Me ka rubuta a taƙaice?
Abun da cewa karanta da turanci yana da
A taƙaice kawai kamar cikin minti 1, ka goyi baya ne ko kuma ka ce a yi gyare-gyare ne ko ka ce a janye dokar kudirin?
a'a, ban mu yarda abun da za a yi nan ba, kirkiro hakimai da kuma masarautu ba mu yarda da ki ba, domin wannan zai iya kawo rashin zaman lafiya, musamman ma idan aka zo maganan iyakoki ta ina za a karasa, sannan waɗanda suke a ciki ba a iya biyan su albashi ba. Sannan ga misalin kamar akwai Michika, akwai Maiha, wanda ya kamata gwamna ya tabbatar da wannan, musan cewa lallai layin ana yi talaka aiki ne kuma ana yi don talaka ne. Amma an gagara maganan Michika har yanzu, John Gamsa ya ƙi magana, har yanzu an gagara tabbatar da maganan Maiha. Me dalilin da ya sa gwamnati ba ta yi ba? Shi yasa mun kara shi ya zama hujjojinmu a cikin abin da muka rubuta shi a petition. Saboda ga mun rubuta petition nan kuma Mun sake mun rubuta wa ki gwamnan ɗin, mun tura mishi, mun rubuta wa speaker, mun rubuta wa Attorney General, mun rubuta gaba ɗaya wannan warning da muka kai kafin mu je kotu.
To amma Alhaji Hussein, idan kai a matsayinka na mutum guda ko kuma da wata ƙungiya kai wannan rubutu, su majalisar jihar Adamawa, na san akwai ƙananan hukumi 21, watakila 'yan majalisu 21 ne da suke a jihar Adamawa din. To
A 25.
Na'am?
Local government guda huɗu suna da majalisa guda takwas. A local government huɗu akwai jada.
Guda To, na fahimta abin da nake magana cikin misali majalisar dokokin nan su, kai kaɗai ne misali kai wannan takarda, su kuma 'yan majalisar nan sun zauna sun akwai cikinsu akwai tsoho, akwai mace, akwai matashi, akwai kowa da kowa, kuma mutane suke wakilta, sun ce su a wurinsu adalci ne wannan abin zai yi, kai kuma kana ganin abin haka.
A da
To yanzu da ba su yi abin nan ba, za ka tafi kotu ne ko wani mataki za ka ɗauka misali?
Wato zuwa kotu ya zama wajibi ne. Sannan kamar da shi John Gamsa faɗa, ba na magana da yawun Lamido, ba na magana, magana ne da yawun al'umman Adamawa, saboda ni ne shugaban Adama Concerned Citizen. Saboda haka ni ne nake magana a madadin al'umman Adamawa, ba na magana ba siyasa ba wani abu. Mun ga abun da bai dace ba ne. Idan waɗanda aka yi nan yau aka ce hakimin da yake Maiha ya fi shekara 6 yana zaune, kotu ta tabbatar mishi ba ba, kuma gwamnati kotu ne ta kawo shi, ya zo yana zaune ya gagara abu amfani da abu da kotu ta faɗa. Sannan wannan kuma gashi ya mutu ne, ya rasu ne, shi kuma yana nan an gagara ba da hakimi saboda magana addinanci. Don me yasa John Gamsa ba zai magana kan waɗannan ba? Sannan John Gamsa ya kamata ya magana kan albashin da muka faɗa ba a biyan sunan kam ƙarya ne ko gaskiya? In gaskiya ne ya, in kuma ƙarya ne ya ake ce mu kira waɗansu da za su? Saboda haka muna gani hanyoyi ne wanda ake so a karkatar da hankalin al'umma Adama. Shine na gano na gani, kuma na yadda bari sake gaya maka waɗannan masarautun da za a kirkiro su, za a kirkiro su ne daga Yola, daga Ganye da kuma Mubi. Ka rubuta wannan ka ajiye. Hakim sarkin Demsa tana da hakimai, sarakuna guda biyu, akwai a Mabata, akwai Murumbulam. Da Numan da take da local government guda biyu, tana da Mabacama, akwai Lamurde a ciki. A Nunguraya shine yake Guyu, sarkin Guyu. Amma nan Shele shi yake Shele, ko ba ka ba ne? Sannan Ganwari yana da Jada, Ganye da Tongo.
To
Sannan za a sarkin Mubi yana da Madagali, Michika, Mubi North, Mubi South da Maiha.
Alhaji Hussaini, kamar
Sannan bari gara ka gane na Lamido abin da ya sa ke faɗa. Ni Yola
A'a, ai na Lamida kamar yanzu karamar hukumar Girei da Jimeta da Yola ne kamar yanzu wannan sabon kuduri kamar yadda na karanta yake nuna. Amma dai abin da ake magana.
Masarautar da take masu zaɓen Lamido fa suna daga cikin Hong, suna daga cikin Song, suna daga cikin Gombi, suna daga cikin Fufore, suna daga cikin Gire, suna
Amma Alhaji Hussaini, me yasa ba za ku rayu da zamani ba, tunda shugabanci na zamani ake yanzu, bai kamata a dinga cin tuwo da miya bara ba misali, a gurguje?
Ina ai abin da yake kacin to da miyan bara don daɗin ta ne. In ba da daɗi a ci. Saboda haka ai Zahraddeen, za ka duba akwai inda aka yi zaɓen da ba sarkin Kano kan guda nawa ne? Ai guda ɗaya ne. Me yasa aka yi sarakuna guda huɗu aka ce an rusa, ana so a tsaye da ɗaya, don me? Ai shi ma tuwon bara ne ake ci da abun na miyan babuna. Saboda haka ina tabbatar maka da cewa masu zaɓen masarauta suna nan a ƙananan hukumomi guda takwas nan. Su ne suke zaɓen duk lokacin da aka ce yau babu sarki, daga cikin hakiman ne ake ɗauka, su suke zuwa su zo su zaɓi mai martaba a matsayin sarki.
Yanzu a ƙarshe-ƙarshe, Alhaji Hussaini, wannan ƙuduri na doka, kaga dai farko shi gwamnan na jihar ta Adamawa ya ƙirƙiri hakimai 83.
Saboda haka
Sannan kuma wannan ƙuduri, ina son kawo maka abin tukuna.
ƙarami
Ƙudurin kuma yana son shugabancin majalisar wato sarakuna ya dinga zagayawa tsakanin wannan sarki mai lamba ɗaya zuwa wannan sarki mai lamba ɗaya.
da ba
Bayan haka kuma ga wannan a cikin abubuwan nan, idan za ka ajiye gefe guda kamar yadda Dr. Gamsa ke so ka ajiye siyasa gefe guda, ciki menene kai kake ganin wannan gaskiya ya kamata a yi shi a ce wannan abin ya faranta maka rai a cikin minti ɗaya?
dama a cikin sarakuna takwas dama suna rotating wannan zaman, ba yanzu aka fara ba. Shugabanci na iya zuwa a cikin su takwas ɗin sun daɗe suna wannan. Wannan dai mai martaba Lamido shine duk wani shugaba wanda zai zo A ƙasan nan dole zai kai wa uban ƙasa abun a ziyaran ban girma. Wannan shine, amma sun daɗe suna rotating wannan a matsayin su. Dama su ba su shi kaɗai ne mai daraja ta ɗaya.
Idan dai na fahimta dai, kamar Alhaji Hussaini, kamar kai babu wani abin jin daɗi, abin farin ciki a cikin duk waɗannan gyare-gyare da shi gwamna na jihar Adamawa ke sanyi.
Bori ne ya Ba Duk gyaran da shirme ne. Ayin kada ma ba ta hakimai da
Muna godiya sosai da wannan ra'ayin naka. Minti ɗaya rage mana. Muna godiya sosai Alhaji Hussaini Gambo sosai da ka kasance tare da mu. Dr. John Gamsa, ka kammala mana wannan tattaunawa a ƙarshe cikin minti ɗaya, me za ka gaya wa Alhaji Hussaini da kuma duk waɗanda suke nuna adawa da wannan abin, suke ganin cewa gwamna Fintiri ya ɗauko hanyar da zai rusa jihar Adamawa ya cinna mata wuta a kaikaice?
To, na gode. Kaga Alhaji Hussaini da ya ce wai concern Adamawa, bana cikin wayanda he is concerned for. Kuma Fintiri baya cikin wayanda shi is concerned for. Ina kallon shi, duk maganar shi dai na siyasa ne da neman hujjan da babu. Kaga duk masarautar da ya ɗauko ta can, maganar Maiha da Michika, duk suna under districts ne fa a wani chiefdom ɗaya. Kuma a fahimta akan cewa duk masarautar nan ba mai magana fa, shi kaɗai yake magana. Kuma yana ɗauko kwaɓan maganganun siyasa yana so ya sa a ciki. So a gani na fa ya daina, ya zo gida mu nuna mishi yanda ake. Ba district heads ne suke ɗaukar lamido ba. Akwai tradition, akwai laws. Kuma masarautar nan na Guyuk da yake ta surutu a kai, na fi shi sani fa. Akan cewa dai kawai ba gama listing ba. So ya fahimta akan cewa duk kowa a nan ya san abin da yake, ya dawo gida dukan mu zauna mu fahimci juna, ba dai muna haɗuwa a media muna kwaɓa sarakanmu akan abin da ba su faɗa ba.
To da fatan za a karkare wannan tattaunawa kuma a wato a biya bukatun kowa a teburi kuma ba tare da an cutar da kowane ɓangare ba. Dr. John Gamsa, a hadimin gwamnan jihar Adamawa a ɓangaren yada labarai da ka kasance tare da mu, da kuma Alhaji Husaini Gambo na Kura, muna godiya sosai da kuka kasance tare da mu a cikin wannan tattaunawa. Nan muka zo ga ƙarshen ita tattaunawar, amma haɗe da ku a mako mai zuwa a wannan tasha tamu ta YouTube. Ku huta lafiya daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus.